Ko da yake wani ba sa so a ce Fatima ko? Na ji wani mahaukaci kwanan nan yayi wani mahaukata ko ɗan kaman Gombe, amma shi wannan ai ba matsala, taɓaɓɓe ne. Zaburarre idan ya zama tana cewa ya ga ƙuri, in tusa ta ƙuri a bori ne ake cewa komai. Yawwa, me yake yi ma? Yawwa, sannan aka ce ko menene kare in ya kama tunkuyi ko?
Basira ta ƙare wa kare sai kama.
Eh, kama tunkuyi, yawwa. To basira ce ta ƙare a Kabiru Gombe, ya kama tunkuyi, kuma tunkuyin sai tunkuyin inda wuyan zai ya ma kare. Domin taɓa martaba sai da Zahra salamullahi alaiha ridda ne. Shi Kabiru Gombe kila bai sani ba, bawan Allah, Allah sarki, wannan mutane an cuce su. Kaga mutum babbake kyan wawa gabo yana zazzara ido a mumbari saboda ya tara duk 'yan uwansa ne, gamman tilka ne. Yana ta hauka, Fatima ta Zahra wasa ce. Yi uzini ma'adha ridallahu fi rida Fatima, ridallahi fi rida Fatima. Haka fa yazo daga bakin mahaifinta wanda aka ce mana ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To ina kai ina dalilin faɗa da Sayyida Zahra? Kabiru Gombe, anya wannan rigiman. To da yake na gani ina jin ita Isra'ila wahala ce ta mata wahala, yasa take sa 'yan kwangilar da suke zage-zage. Shi Kabiru Gombe da sunan Izala ya ci mutuncin Sayyida Zahra saboda ana kawo kadiyar ita ba ta haila, an lura ta bambanta da mata, an lura kuma ita ba namiji bace ba, sai ce wai an ce mata mata maza, wai in shi an sana cewa da Sayyida Zahra mata maza, alhalin shine yake so ya faɗi haka, ko ba lura ba? Saboda yana so ya suka a waccan manƙabar ta wanda bai da uwa irin wannan uwarsa, da yana da alaka da silsilar da ta kai zuwa ga Sayyida Zahra ba zai wannan magana ba. Amma da yake shi babarsa kazama ce Hindu, yawa duk ta inda ya fito da gidan Hindu yake, kuma a je a samu masana ansab, duk ta inda Kabiru Gombe ya fito to da gidan Hindu yake bagiya. Domin in ba dan karuwa ba wanda zai taɓa yi wa Sayyida Zahra irin wannan. Haramun ba zai yiwu ba, in ji Allah, haramun ba zai yiwu ba. Nan muka faɗa kuma aka ce ɗan da maniyin haram ta taɓa shiga mahaifarsa ma, ko ba shi ba ɗan shege ba ne, maniyin in ya fito daga mahaifar da maniyin haram ya taɓa shiga wannan mahaifar, ba mamaki ba ne in kaga yana faɗa da 'ya'yan annabi. To Kabirin Gombe ɗayan biyu, a gani ko ba masa ƴar kabu kabu ce, in ma shi yana da uba, ko uwar ƴar kabu kabu ce, ko kuma daman tsindim ɗan shubha ne shi, ko shariku shaiɗan, daga shege sai ɗan banza sai shariku shaiɗan. Su ne suke irin wannan maganganun na Kabiru Gombe, isgili da ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ina da hukuma musulma hukuncin Kabiru Gombe kisa ne, saboda yi mata yi wa Annabi Muhammad ne, kamar ya ɗaga manzon Allah ne ya yi masa. Allah ya kai mu maulidin gobe, za mu ɗan yi tsokaci akan wasu 'yan abubuwa mu gane taɓa sai da Zahra ba ƙaramin bala'i ba ne ba, ka gani ko? To amma ya fito yake hauka wai sai da Zahra kaza kaza, ai kaza kaza kaza. 'Yan shi'a sun ce saboda an ce ɗin nan a cikin kisa'i, inna ma yuridu Allah li yudhiba ankum rijsa ahlul baiti, ko ka san sun ce zo sun kakaba matan annabi, an ce ai ba haka ba ne ba. Misalin da aka da an wawware ya ji tawaru ya ce to ai kun ce akwai Fatima Zahra, yuridullahu li yudhiba ankum rijsa, aka ce da Allah ai mace ce Fatima, to me yasa ba a ce an kunna ba? To in aka ce an kunna, an banda kunnanne ne shi tagalibin ɗaya, ko manzo Allah ya ce Fatimatu bad'atun minni, ko kuma bil'atun minni, ko ba ku lura ba, ko kuma sai da Zahra gaba ɗayanta ita ce mihira na annabi, ita ce mihira ta Ali, ita ce mihira ta Hassan, ita ce mihira ta Husaini. A wai saboda an ce ita ma tana daga ciki, sai ya ce wai ai ita ma a cire ta tunda ai iya maza aka ce. An lura? To idan iya maza aka ce, ya yarda da Muhammad da Ali da Hassan da Husaini kenan. Yanzu Fatima ce ta dame shi saboda ba wance a ciki. An ce Ummu Salama ma ta leƙa, manzo Allah ya ce a kina nan dai akan matsayin ki, amma ke nan ba naki ba ne. To balanta ne kuma wanda yake so ya jajibo ya saka a ciki. Idan matsayin da ake faɗa ya mata yawa, ko ka ce annabi ya ce a karɓi rabin addini ga wata saboda tsaba wauta, ko ba haka suka ce ba? Annabi ya ce rabin addini a karɓa ga wata saboda wauta. So yadda ya haifa kuma Allah ta'ala tun asali kai wannan mutumin bari dai akwai abin da bai kamata ma a ce sai mun tsaya ana yin magana akai ba, amma tunda suna fito da jahilcin su ko kuma wautar su, dole ne a rinƙa yi saboda liya halika man halaka an bayyana tun Wa Yahya man hayya an bayyana. Lokacin da za a yi mubahala da wa da wa aka zo? Ko fa man hajjaka fihi ma ja'aka fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata a matsayin nisa da wa manzo Allah ya zo, abna'a da wa ya zo, anfusana ba da wa ya zo. To nan gun ba zai bakin ciki ba tun malamai kuma sun fasara da sai da nan ma sai a cire. In a Kisa'i inna ma yuridu lillahi li yuzhiba ankum rijsa ahlil bait ya ce a cire ta, to nan ma a mubahala sai ya sa a cire ta da aka yi da kakanninsa Yahudawa suka ƙi su zo kuma su yi. Ka gani? To ana akalla wannan kaga ba ƙaramin haɗari. To da zai yi nadama ya gane abin da ya ba daidai ba ne, amma ba lalle ya yi ba, saboda taɓa zai zara yana kai wa mutum ƙarshen shaƙawa da Allah zai bulokin ɗinsa, ya ta hargagiya, ya ta hayaniya, wai shi malami ne, ba abin da ya sani a musulunci. Domin in baka san Fadima ba wallahi ba abin da ka sani a musulunci, kawai faɗin Fadima kake. Ko ka haddace Qur'ani balle bai haddace ba, ko daktorin ne kai, ko hafiz kake na hadisai, ko menene a musulunci, duk abin da ya karanta ba musulunci ka karanta ba in dai har baka san Fatima ba, dan ita ce musulunci. To kuma sai ga wani mawaki shi ma ya zo, to shi kuma Imamu Khomeini dan Fatima yake zagi. Ya zuwa. To wannan riƙe wuyan da aka yi a Isra'ila lalle ta fa zo ma'aikata, sai dai a yi haƙuri. Suna so ne su san sai su kashe su, sai su ce ai an ji dama. Mu ko kun ji mutum yayi abu ba muna ko da wannan abin da nake yawan faɗa cewa za ga mutum in yi ɓambara ma shi kansil ɗin nan da jan abin nan me yake nufi? Kisa. Kaga an daɗe ana an karar da yan waya, idan aka yi wa mutum raddi ba sai an yi kansil ɗinsa da wannan abu ba, saboda su Yahudawan duniya su ɗauka suna iya ɗauko hoton ma ai gashi lokaci kaza ya kaza postin daga in kina in sun suna son su kira mutane da ƙungiya, ya ce ɓangaren kaza sun yi postin da wannan hoto gashi alamun da daɗewa dama sun yanke masa hukuncin an lura. Domin kuma ba kisa ba ne ba, mu ga kisan da muke nan, mu kashe mutum da hujja. Hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Hukuma ashe da Fatima tana da hukunci, da addinin baban Fatima, addinin Ubangiji da ya aiko Fatima ya ce yana fushi da fushinta, yana da hukuma tasa ta ƙashin kansa, shine za a karanta hukuncin da Allah ya ce ga wanda ya zagi Annabi Muhammadu, wanda ya ɓaci sai da Zahra salamullahi alaiha. Akwai wata 'yar jarida musulma da ta taɓa fira da wata Bayahudiya ko Kirista ce a Iran bayan kafawar daula, take mata tambaya akan ita musulman, take tambayar ita Kirista akan Sayyida Maryam salamullahi alaiha. Ga cikin maganarta ita wacan tunda ba masaniya gare ta ba, laifin na musulman ne ta kawo tambaya me take ganin matsayin Sayyida Zahra a wajenta da Sayyida Maryam, sai ta kawo wata magana ta suka ga Sayyida Zahra. Sai Imamu Khomeini ya sa aka bulale ita 'yar jarida, amma ita ba a yi mata kuma ba. Laifin na waye? Na 'yar jarida, saboda ta kawo abin da ba a mahallinsa ba ne ba. To shi ma Kabiru Gombe in wani masoyin annabi ne ya je masa magana matsayi na Sayyida Zahra, shi ya jawo, tunda shi dama maƙiyi ne, an san maƙiyin annabi ne, maƙiyin 'ya'yansa ne. Sai mu zane wanda ya je ya kai masa wannan tallar, ko baka lura ba. In kuma shi ne haka kawai, kamar yanzu ba karatu muke ba, in mutum ji an yi karatu sai ya ɗauka ya ce kai wannan suna da wannan, in aka ji wannan karatu sai a ɗauka Fatiman nan ma kaza ne, ko to kuma kaza ɗin ne. To in ya ɗauka wannan ya ce shi ne zai raddi a ƙashin kansa, to wannan kuma shi ne ya jiyo. Muna karatu ne ai a makaranta, duk inda ake karatu ana magana ne na gurin ko. To wanda bai guri ya ɗauka ya je yake hauka, to kuma wannan shi yau kansa. Dama muna yi ne mun ce liya halika man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyana. To sai da Zahra salamullahi alaiha ba irin sauran matan da kake taɓa ba ne. Kai kuma mawaƙi Shehu Ibrahim, Imamu Khomeini salamullahi alai, na ga wani ya rubuta ya ce wai ba irin Shehu Ibrahim Inyasi ba ne ba, ko? To kaga wannan shi ma ai kuskure ne. Kaga shi ma wannan kuskure ne. Shehu Ibrahim Inyasi ba malami ne, ba jagora ne mai mabiya a ƙarƙashinsa ba, kuma a musulunci. Ko? Yadda ka rubuta ka ce Imamu Khomeini ba irin, sai ma ya sa wai Ibrahim Inyasi ba ma girmamawa. To ka ta iya yiwa ɗan uwan mai zagin Shehu Ibrahim ɗin ne. Kun lura mai wannan rubutun ba na tare da Imamu Khomeini ba ne. Sai ya ɗauki hoton Imamu Khomeini ya ce Imamu Khomeini ba irin wai me ya ce ma Shehu Ibrahim Inyasi. An lura, kaga wannan ma kuskure ne ai. Sun doke mu za su yaga mana zane kuma.
Har wala ga duka ga ya ga zani. To shi ma sai mun hatara da wannan. Da zagin Imamu kuma da zagin Shehu Ibrahim Inyass duk ɗaya ne, duk fasikanci ne. Duk fasikanci ne gaba ɗaya, tunda me suka yi masa? Shi wannan mai abin jahili ne, kidahumi, rinkeken jahili, bai bibi ulum na Shehu Ibrahim Inyass ba. In ya bibiya ma to bai je wajen wanda suka yi hakikanin sani akan abin da Shehu Ibrahim yake yi ba. Kuma dama muna da ɗan kishin kishin cewa Faransa ta ɗan wakkala shi wasu 'yan abubuwa. Ka gani ko? To in case sai mun yi taka a hankali. Wannan abubuwan da suke yi lalle da manufa ta kafiran duniya. To yanzu Isra'ila za mu tunkara ko wasu Kabiru Gombe? Eh? Yawwa, mu ci gaba da cin uban Isra'ila. To wayi gari su ji bata. Sai mu dawo mu ce kai kuma me kake cewa? Ce wallahi tallahi na daina, wallahi na. Amma yanzu kaka yadda, ka gani ko, kana rigima da uwa dan ɗanta ya riƙe ma riga. Ko sai ka wayo, a mu ci uban Isra'ila. In an gama da ita bata, sai mu dawo ce kai me kake cewa ran nan? Ya ce a ai ba abin da nace. A ka faɗi gaskiya ba kamar fara ji ne. Wallahi. Na rantse da Allah. Yawwa. Ka gani ko? To shine insha Allah.